Allah da rahamarsa da jin kansa da ya afuwarsa da rahamarsa da afuwarsa da jin kansa da tausayinsa ga bayi, ya ce duk wanda ya niyya kyakkyawan aiki bai samu dama aikatawa ba, mala'ika rubuta masa ladan niyya. Duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, ba shi 10, ninka masa zuwa 300, ba shi ladan da ba iyaka. In ya aikata saɓo, rubuta masa ɗaya. In ya yi niyyar aikata saɓo ya fasa saboda Allah, rubuta masa lada ɗaya. Ana rubuta maka lada a kyakkyawan niyya, ana rubuta maka lada a barin laifin da ka bari don Allah, ana rubuta maka lada 10 zuwa 700 zuwa abin da bai da iyaka a kyakkyawan aiki. Aiko tur da mutumin da ya bari mummunarsa ɗaya ta rinjaye kyakkyawarsa goma goma. Mala'ikan lada yana rubuta 10, mala'ikan alhaki yana rubuta ɗaya. Amma sai mu bari har mai goma goman nan bai samu damar rubuta ba, mai ɗaya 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 cincan har ya cika feji ya juya. To wannan shine abin da ba ma amfani da damar mu, ba ma amfani da lokacin mu yadda ya kamata.